Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Mafarkin Khadija, wanda Maimuna Idris Sani Beli ta wallafa. Idan da ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun bar Khadija inda take bayani akan halayyar mazajen garinsu, musamman ma ta ɓangaren ciyarwa da kuma tufatarwa. Ta ce abincin dare ne ya shahara da za a ce kowane namiji ya ciyar da iyalinsa. Amma shi ma na lura da wani abu, ba dukkan mazan ke bayar da komai da komai na girkin ba. Abin da ya shahara a haƙƙinsu su ne dawa ko masara, kuɗin niƙa da dawa da kuka, sai manja da ɗan barkono. Idan manjan ma ya samu, don shi ma an sha raba faɗa tsakanin miji da mata akan tambayar kuɗin manjan. Sai su ce menene amfanin kitson da ke tattare da naman da suke kawowa. Nan muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Ta fannin ɗanɗanon miya kuwa, to daman kusan kowane gida mazan gidan ba sa cinsa. Za ki samu namijin da zai rantse in ma ya ci a kuskure ranar sai ya kwana yana harawa. Amma duk ranar da matarsa ta yi kuskuren ƙin sawa a ɓoye, sai an ji kururuwarsa yana mitar duk naman miyar da ya kawo, amma ta yi miya kamar wankakken kanta ta bashi. Ko da yake wasu ma hatsi da kuɗin niƙa kawai suke iya saukewa. Sai dai matar ta ji da ragowar ta ciyar da gidan da daddare, da safe kuma a ɗumama abin da ya saura. Bayan wannan, duk sauran bukatun rayuwa kama daga kayan masarufi zuwa suturu baya cikin dole. Uba in ya samu ko in ya ga dama ya yi, in bai samu ba ko bai ga dama ba, duk uwa ce ya zama dole a wuyanta ta nema tewa kanta kuma tewa 'ya'yanta. Amma dai a sannu an ɗan samu sauƙin hakan ta hanyar irin su babana masu barin ƙauyukan zuwa wajen gari neman kuɗi, ko kuma mazauna gida masu sana'a ƙarfi a kamfana. Ire-irensu iyalai ke ɗan kuɓuta daga ƙangin sabulun wanka da na wanki ko kuma sutura, alal aƙalla sau biyu ko sau ɗaya shekara. Bayan wannan akwai wata babban masifa da matan ƙauyukan da duk na sani ke sharaɗinta, ita ce biki. Wato gudunmawar da ake kawai 'yan uwa, ƙawayen maƙota da sauransu idan suna bikin 'ya'ya ko bikin haihuwa. Yadda suka ɗauki bikin nan suke sauke shi bisa sharɗansa, ina da yaƙinin ko sallah ba sa tsare dokokin ta haka. Maimuna ta tare ta da mamaki, ban gane ba. Khadija bata ɓata lokaci ba ta ɗora mata bayani. Mutanen ƙauye sun shahara da kara ta 'yan uwa murna ko kuka idan abin kuka ko murna ta same su. Don haka in zaki haihu ko zaki biki, ba kya buƙatar lalle sai kin yi tanadi. Gudunmuwar da za a tara miki sai kin rage na ajiyewa. Sai dai fa kash, ke ma kullum neman ki da tarin ki na ramuwar bikin ne. Gidan suna, gidan biki, gidan mutuwa, gidan dubiya, raka ƙawa ko aminiya nata wani bikin na dangi idan ya taso. To da anan za ki ƙare. Wannan ita ce babban masifar da ta zagaye matan nan. Don biyan bikin nan dole ne, in baki ba kin jinyo kanki a maɗiɗi. Kuma idan sabga ki ta taso a dinga tsoron yi miki dan kar ki biya. Duk na yi miki wannan shimfiɗan ne don in nuna miki dalilin kare kai na tallan masara da dankali da albasa da gyaɗa da duk sauran amfanin gida kuke ganin 'yan matan ƙauye na cika gari da shi. Da wannan tallan ne yawancin 'ya'yan nan ke ɗauke wa iyayensu mata yawancin waɗancan nauye-nauye. Shi yasa matar da bata da 'ya mace ko kuma ta aurar take zama abar tausayi. Ina daga cikin ayarin masu tallan da ke yi ba don neman na abinci ko sutura ba, sai don neman na biya bukukuwan innata da kuma tara kuɗin da yayye na biyu za su yi noman rani a ciri riba a sama. Abin da ake yi da ita baya wuce sayan dabbobi, gona in kuɗi sun yi albarka, sai ko 'yan turaman tufafi da nake samu ko na takalmi ko jakar yayi. Iyakacin rani da damuna babu zaman gida, daga tattasai mu koma albasa, yau gujiya, gobe dankali ko rogo da gyaɗa, jibi zogale da rama da sauransu. Duk kasuwannin Kano babu wanda ban jefa kafata ba, da gari mu da kwari zuwa bata da kwana goda. Kullum rana ta Allah da dakon talla muke wuni, sai bayan magariba za mu je gidajenmu. Wata ko abincin dare ma ba za ta iya ci ba, za ta bingire ta hau sharar bacci, sai an farkar da ita da asubar fari ta tafi nemo zogale ko yaɗiyar da za a dafa mata gobe. Dama dai wanda za ta je talla yau yana kan murhu. Haka za mu yi gayen mu ta 'yan mata mu shiga daji gona-gona neman zogalen sai ko masara. Duk lokacin da muka gona wa sarere mu sata mu koma gida mu manne kuɗin a haɓar zani, sai mun fita gari mu kashe. Har na kai shekaru 17 cikin wannan bautar da ban taɓa ganin aibinta ba sai yanzu. Amma duk wannan shekarun nawa sai a zaci da kaɗan na rabin su saboda tsaba wahala da ke tsimbarar da ni, kasancewar ina daga cikin yara masu tausayin uwa. Zai wahala in shiga cikin kuɗinta in ci kwabo kamar yadda wasu cikinmu kan lashe wa iyayen ribar.
Wata ma har uwar kuɗin sai ta taɓa, kusan kullum sai an ji kukan uwarta. Irin waɗannan zaki gan su tiƙa-tiƙan 'yan mata saboda tsabar cin abin kai. Wasu ma na girme su, amma in muka jera sai ki gani na fi su kyan gani. Wata rana na waje abokan tafiya ta a bata, lokacin mun kai tallan albasa, na sai tun la'asar, amma na tsaya jiran ko za mu haɗu mu koma tare. Tunda ma motar idan ayari ne ta fi sauƙi, musamman idan muka yi katari da motocin 'yan garinmu. Ina zaune ƙofar tasha ina zuba idan ganin ta inda 'yan uwana za su shigo, lokaci ɗaya kuma ina ɓasgar rake. Ban damu da mutanen da ke ta shige da fice a wajen ba. Na gama shan rake na, na tattara ɓawon na zuba baƙar leda, na cilla ƙatuwar kwalbatin da ke gabana ina mita a raina. Tun zamana a wurin na fara shan rake gaban shagunan da ke gefen tashar, wani daga ciki ya hauna da masifar in na gama kan na ban musu ɓawon a nan. To na kwashe ɗan jaraba, na faɗa a fili cikin ƙunƙune lokacin da na cilla ɓawon raken kwalbatin ina bi da kallo. Ruwa kuma yana an gaba da shi. Na ƙara kamar mintuna 10 a wajen sai na yanke ƙauna da zuwan abokan tafiyata. Don haka na yanke shawarar tashi in tafi gida, amma me? Na miƙe na hau laliban kuɗina a jikina sai na tara babu. Nan take kuma tunani ya dawo min. Ai na je wa jakar kuɗin cikin baƙar leda, kuma leda ce na zuba ɓawon rake na a ciki. Na jefa kwalbati. A ya na ankara da haka na takura na zunduma ihu a wurin ina kiran kuɗina. Na janyo hankalin mutane da yawa a kallona, amma babu wanda ya damu da zuwa inda nake. Ina jin wani ma na zagi na. Waɗannan yaran fa ba su da bambanci da dabbobi, a dabbobin ma tumakai. Kaga dai ta zauna ta gama shan rake a tsakiyar kasuwa, kuma wai ta miƙe ta zunduma mutane ihu. Ni nake jin irin ƙunar ran da nake ji a raina, don haka ban damu da cewarsa ba, kuma ban fasa tsandara ihu ba. Da kyar aka samu wani mai baro ya tambaye ni, ke lafiyar ki kalau? Kuɗi na na jefa a kwalbati. Na amsa masa ba tare da na tsagaita da kukan ba. Yi min Allah ya kyauta ya wuce. Na biyunsa a tanka ni, waɗansu 'yan tashin gajimare ne da ke gaba kaɗan da ni. Suka iso wurina lokaci guda, kowa da karan sigarinsa yana busawa, da ya ma har da tsumma hannunsa yana tsotsa. Wai yanzu da kike wannan ihun biyan ki kike so a yi? In ji mara tsumma a hannu yana tangaɗi, da alama shi ma a hazan yake. Ne ba ina kallon sa a tsorace, amma dai ban fasa kukan ba. Mai tsumman ya taga-taga kamar zai kifa yana nuna kwalbatin. Wannan bakar tekun ba za ta yi mutum ta daɗi ba, amma ba don haka ba ni ko kifi bai fi ni iya ruwa ba. Wai ma tsaya, kina da sabulun da zan yi wanka idan na fito? Na kasa hankali na fiye da 10 yadda zan yi koma gida, abin da zan tara a gidan, kuɗi na da ke linƙaya a bakar teku da kuma waɗannan ifiritan duniyan da ba su san annabi ya faku ba. Wannan mara tsumma a baki sai kusanto ne yake, a ƙarshe ya ƙare da tuɗaɗo min hayaƙin sigara fuska yana magana ƙasa-ƙasa. Zo mu je can, 1 kilo zan bai. Nawa ne ma kuɗin? Ai na san bai kai 1 kilo ɗin ba. Jikina da zuciyata suka hau ɓari tamkar suna shirin narkewa su zama ruwa. Na fara waiwaiwayen neman mafaka ba tare da na tsagaita da kukana ba. Wancan bugaggen har ya tuɓe riga ya ɗora a kwalbatin nan kyartab yana budin-budin, shi kuma wannan na bi na yana ƙara kaɗa ruwan cikina. Idan tafiya ce ba za ki iya ba ko a kafaɗa ai sai na saba ki mai dalin. Abin takaici ga mutane na ta wucewa da waɗanda ke zaune suna kallon mu har da masu ƙyaƙyata dariya, babu wanda ya nemi ya tsawatar. Wannan ya ƙara tsorata ni da sawa na ji matsanancin tausayin kaina. Ba san lokacin da na ɗora hannu a kana kwara ihu ba cikin hayaniya na ce, ni ba 'yar iska ba ce. Kawai sai ɗan ganyen na ya hurge min kallabi ya riƙo gashi na yana ta tura min ashar da murguɗaɗɗen bakinsa. Ke ni za ki tsinka? Na farɗe miki ciki wallahi. Kwatsam na ga wani saurayi ya shiga tsakiyar ya doke hannun ɗan ganyen da ya riƙe ni. Ya tunkuɗa shi gefe yana tura masa ashariya, shi ma kamar ɗan maguzawa. Na tsagaita kuka da sauri na sunkuya na ɗauki kallabi na na ɗaura ina mai takaicin yadda mutane suka ga kaina. Gashi dai da kitso na ras wanda kwanakinsa a duniya ba za su gaza sati 3 ba, amma da yake kullum idan na yi wanka sai na wanke, don haka baya tare da datti, amma dai tsakiyar kaina ya sha hukuncin faranti da fantekar talla. Tsakiyar kan ya dankare, gashin duk ya ciccige, ya haifar min da wani sanko na babu gaira babu dalili. Na rabe jikin bango ina faman kallon ruwan bala'in da saurayin nan ke zubawa ana riƙe shi. Yana neman saya da kiɗan ganyen nan wanda 'yan uwansa suka taso suka shiga faɗan. Amma saurayin nan da ya buwaye su, da ƙyar aka samu aka kashe wutar faɗan ya mutu, sai gashi ni ma ya dawo kaina. Banza so kuwa sha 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 kawai. Gandame me yake da ke ki zauna kina ɓare baki a titi.
Kuma kina ganin ana neman kasara miki rayuwa, kin tsaya kina kuka kawai. Ko taɓa ki kawai yayi a tsakiyar kasuwar nan bai cuce ki ba a matsayin ki na mace. Duk da kuma 'yan tallan nan ba mutuncin kanku kuka sani ba. Su ma mutane sun zama azzalumai, suna kallo yana iskanci suna dariya. Zo ki wuce ki tafi gidanku. Tunan na shiga taitaye na ni da zuciyata, wadda nan take ta fara bugu mai rikita lissafi. Ba bugun tsoro, fargaba ko ciwon kuɗin da na zubar ba, illa wani ruɗaɗɗen bugu mai sosa zuciya a zuwan yabo da jin daɗin ceton da saurin nan ya min, duk da kuwa a yanzu ni yake cusa ashar. Cikin ɓarin jikin da na haƙiƙance ba na tsoronsa kawai ba ne, na shiga faɗa masa cewa kuɗina ne suka zube, ka taimake ni da 150 na shiga mota. Kafin na rufe baki ya cusa hannu a aljihu ya ciro 1000 wurgo min. Ɗauki ki ɓace daga wurin nan. Na sunkuya na ɗauka, jikina na karkarwa, ban hangi zaton soyayya a waƙiyar da zuciyarta ta faɗa ba. Dan ko a ma'aunin mafarki na san linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ko farcen ƙafarsa na duba na san ya fi ƙarfi na aso. Ina tsammanin zuciyata na jin ciwon rabuwa da shi ne don ta gan shi a ashariya kuma tana shirin rabuwa da shi a ashariyar da har take haɗuwa da ni. Ni da zuciyata mun so mu gan shi a halin ƙalau, ko za su ajiye hotonsa mai ƙara ƙawata zuciya. Ba waɗanda in aka daɗe ana juyawa ba za a hango aibinsa. Sai da ya kuma cuso min wani zagin, sannan na zara hanya ina waiwayensa lokacin da ya hau sabon jan besfansa ya ɓace daga wurin. Duk da cewa na miƙa baba ta canjin 1000 nan bayan abin da na ɗauka na mota, na kuma sanar da ita yadda aka yi, bai hana ta balbala ta da masifa ba tun da na shiga gidan har lokacin bacci. Gashi zuciya ta fafake take da wani irin gyambo wanda ya tsiro mata yau ɗaya kacal, kuma yake barazanar tunzura zuciyar. Ban ji bacci ba na shige saƙo na kwanta, nan ma ta biyon da mita. Ni ce ɗazu har da ɗaukan miki bashin leshi na jaka 12.5 wurin Saude mai kaya. To ashe ke kina can kina yawa da mutane jaka 8. Ba dan ma wannan ɗan albarkan ya rage mana asara ba, in baki wasa ba Allah mai mata da leshin ta zan yi. Wani takaici ya shaƙare ni a makoshi, na ɗago a fusace na ce mata dan Allah ki mai mata da leshin ta. Na rantse da Allah ko an bashi ba zan sa ba. Kuma gobe kar wanda ya tashe ni ya ce na je bata, tunda ke baki san tsautsayi da asara ba. Babata ta san ƙwayata idan na murɗe ita, kuma a duniyan nan babu abin da ta tsana irin cikas ɗin tallanta. Kai ko rashin lafiya nake sai ka ga damuwar rashin tallan na a fuskarta, kuma sai ka ji ta tsakar gida tana rakin ta saurin sakkowa. Ai ba cewa ne ba za a sai leshi ba, to banda abin ki kuburere, idan ba a sai miki ba wa za a sai wa? Na ga kuɗin ke kike nemowa, kawai dai ina yin faɗa ne kar ki zama Laure mai turmushe kuɗi a ciki kullum ta ce wa uwarta kuɗin sun faɗi. Takaici ya ƙara turnuƙe ni, domin ni dai ba buƙata ta ta ishe ni da taɗi ba kwata-kwata a halin da nake ciki yanzu. Ko kukan sauro ba na ƙaunar gifta kunne na, balle wannan dogon sharhin na babata. To in kin ce ba za ki talla ba kuburere, waccan masarar da na kuza ruwa na dasa a murhu ya zan yi da ita? A siƙi na wurgar da mayafi na ɗago na dube ta. A radin Allah in baki banni na rintsa ba, babu inda zani. To ya wuce ta ɗauki ƙwarya ta fice daga ɗakin. Na koma laƙwas na kwanta na fara ba zuciya ta wuta don ta canko abin da take ji akan sarkin ashara. Ta kasa cankar komai illa ita ce ta babbake ta ƙone ƙurmus akan abin da ba shi da dalili ko makama. Na fi kwanaki 7 cikin wannan halin, komai nawa ya canja ɗabi'u. Ni kai na ce ban canja ba halitta. Kullum addu'a ta ɗaya ce, Allah ya sa in kuma ganin sa ko da gaisawa kaɗai ta haɗa mu. Da rashin lafiya ta kwanaki 5 silar zazzaɓin cizon sauro. Kwana na 4 kenan ban je talla ba don ban ga ƙarfin halin zuwan ba. Ko don in rage wa inna ta kiran babu wadda nake ganin kamar tana jinya ta bisa dole. Ranar da na fara warwarewa har na fito tsakar gida, tuna abokan tafiyata sun daɗe a cikin gari. Wannan ya sa inna ta duk ta ji ƙyashi ya ishe ta, kawai sai ganin ta ne ta watsa gyaɗa a kasko ta hausuya. Na ji wani irin baƙin ciki ya danne zuciyata. Na san dai ba za ta so ya gyaɗan na a ci ba, dole cewa za ta yi na tashi na shiga gari talla. Alhalin ban gama warwarewa ba. Hasali ma ko daga ɗaki zuwa bayan gida ji nake iska na ɗauka na. Haushi yasa na tashi daga tsakar gidan na koma ɗaki na kwanta, ina jiyo babata da mutan gida suna yi min mitar talla ne ba na so nake lankwashewa. Yanzu daga ganin an zuba gyaɗa a kasko na hannun farfashi na koma gado na naɗe. Banna da ja'ira, in ji babata. Wani hawaye su lalo min na naɗe shi, ina jinjina wannan ɗabi'a tamu mai wahalarwa. Ka dinga bauta shigen ta injina, amma wanda kike wa baya gani, har ma idan jiki da jini ya motsa za a ce ƙarya yake don ki huta ne. Allah sarki.
Mu 'ya'ya matan da ke cikin wannan hali, ko menene bambancinmu da bayan da muke samun labari a tarihin mutanen da? Ban samu amsar ba sai babata ta shigo ɗakin da ƙaton tire. Ta kasa gyaɗa a gwangwanaye tana ce min, "Kuburere na, tun da jikin ya ɗan fara kyau, tashi ki ɗan zagaya mana. Ko dan ma na karɓo miki magani, dama yau zan koma wajen Bintalo. Ko an daka maganin yar zobiyar da za a bata ma kin ga aiki ne." Ban ce mata ƙala ba, ta figo mayafi ta miƙo min gammo. Na aza faranti na fice, iska na ɗiba ta, kai tsaye na nufi makarantar boko inda na san an fi cinikin gyaɗa. In dai ba ware ƙori na zan yi in je tasha ba, a yadda ku iskar nan ke ɗauka na, na san kafin in kai ta kifar da ni, in kifar da gyaɗar in jinyo wa kaina wata masifar. Na samu makarantar ɗib, duk ɗalibai na cikin aji wanda yawancinsu maza ne. Mu matan duk muna cin makarantar faranti da fanteka, kwanya babu a rabu ba boko. Na nemi gindin bishiya na sauke faranti, sannan na samu jijiyar bishiyar ta musamman na zauna na kife kai, na fara sharɓar kuka. Ina jin ciwon zuciya iri-iri, ba da lafiya ainin, amma ni aka tasa na je talla. Sannan kuma na samo abin da za a sai mun magani. Na dinga tuno da mahaifina wanda in da ya zo gari baya yarda da wannan tsananin tallan. Babu ma yadda za ina kwance babu lafiya a doson da faranti ban kifar da shi ba. Kuka nake sosai cikin tausayin kai da addu'ar Allah ya kawo aure na nima na huta da wannan jafa'i na talla. Kamar daga sama na ji tsawa a kaina. Kaga so ko yarinya, dan baki ciniki ba zai ki zauna ki ta kuka. Na ɗago da sauri na kalli mai maganan nan, take mamaki da fargaba suka kusa sumar da ni a wurin. Abin mamaki, sarkin ashar kuma ɗan gayen da na baro a bata shine yau a ƙauyenmu. Inna lillahi, mafarki ko gaske? Nan fa jikina da bakina suka ɗauki ɓari, amma na kasa furta komai. Da alama shi ma ya mamakin ganina, cikin bayyana mamaki ya ce, "Auke ce?" Na kaɗa kai a gaje, hawa yana ziyartar idona, ban tanka ba. "Yau ma kuɗin kika zubar?" ya faɗa fuskarsa babu yabo babu fallasa. Da sauri na girgiza kai. Ba ni da lafiya ne aka ce sai na fito talla. Ya ƙura min ido ni da kayan gyaɗattawa tsawon lokaci, sannan ya ɗauke kai yana bin sararin makarantar iyakar gani da kallo. Yana mai dariya ya ce, "Ba ni da haufi ma da nake kiran ki sakarya wallahi. Dan baki da lafiya an ce sai kin yi talla sai me? Ba dai kin fito daga gidan ba. Dubi sanyin bishiyar nan dan Allah, in an kishin gida cikinta ba za a yi bacci ba." Ya nemi kallon jiran amsa, ni kuma na kasa amsawar, dan haka shi ya amsa. "Sai ki kwanciye ki ƙarƙashin goshin magariba ki ɗauki gyaɗar su ki mai musu. In an bi ba'asi ki ce ba a siya ba. Amma na menene wahalar da kai da zaman kuka?" Har yanzu ban iya tanka masa ba saboda dukan zuciyar da nake fama da shi. Bai damu da rashin amsa ta ba, ya wuce ya ɗauki buta ya alwala shige masallaci, ina bin sa da kallon da ya zarce na sata. Nan na bi umarninsa da kishin gida ƙarƙashin bishiyar, na rintse ido ba da niyyar baccin ba, sai dan niyyar in yi mafarkin ido biyu a kansa, ko da ku na tatsuniyar rijiyar zuma da alkaki ce, wadda a tarihi ba a taɓa ganin ta a zahiri ba. Mun yi ta zabga mafarkin ido biyu ni da zuciyar tawa, amma har yanzu mun kasa fassarawa. Ba don wahalar fassarawa ba, sai don kunyar fassarawa. Kamar wasa sai ga baccin gasken ya sure ni bayan mafarkin ido biyun ya yi armashi. Dan na hango na a wata daula da muke jin labari a shafa labari shuni ko kuma kunnen kanawa. Daɗin zai kai ni bacci da munshari, amma kash, mafarkin baccin mummuna ne ainin. Dan na gani tsakiyar wani daji mai matsanancin duhu, zuciya ta fafake da gyamban bege, ina neman sarkin ashar, ina cike da tsanani da kunci na yunwa da kishi tare da azabar doguwar tafiya. Na dinga hango shi yana kubcewa. Wannan kubcewa ta hasa ta dinga min ciwo fiye da tsananin da nake sha. Ina cikin tafiya na riske wani gida mai cike da fitilu a tsakiyar daji. Murna ta cika ni, na tafi da sauri zan shiga da fatan daga sarkin ashar a ciki. In baya nan na kurɓi ruwa na wuce. Tsoma kafata a sauran gidan ke da wuya na ji an finciko ni ta baya. Na waigo a tsorace sai na arba da masoyin da nake nema. Ina bayyana murna da mamaki, shi kuma sai tuntsire da dariya ya kama hannuna yana cewa, "Ya za ki shiga gidan mutane? Zo mu koma namu gidan." Ban damu da tsanani ko wahalar da nake ciki ta son hutu ba, na bi shi muka koma cikin duhun dajin nan. Muna tafiya ana ta tattali na har lokacin da kishirwa ta tsananta gare ni na sanar da shi. Kwatsam muka hangi wata rijiya, sai ja hannuna muka je muna leƙa rijiyar da fargabar inda za mu samu guga mu ɗebo ruwa. Amma abin mamaki sai muka ga cewa ƙananan yara ne a cikin rijiyar suna ta faman kuka da neman taimako, jikinsu jina-jina. A firgice baya na jana, tausayin yaran nan ya matuƙar raunata zuciyata, ni ma na fashe da kuka. Ina jansa zuwa ga rijiyar ina cewa, Yaran nan sun bani tausayi matuƙa, don Allah kan mu tafi mu basu. Ya ƙara fusga hannuna da sauri muka yi gaba yana cewa, karki damu, ba lallai sai mu za mu taimake su ba, ba mu ma da buƙatar su. Na bi shi da biyayyar son da nake masa, ba dan raina ya daina kukan son taimaki yaran can da son kasance da su ba. Muna tafa yana ta baibayen da kayan alatu dangin kayan marmari da muke riska a dajin. Duk wani abu mai kyau mai daɗi ya bani kyautarsa, yana karanta min kalaman ƙauna tare da nuna min idan babu ni ba zai iya rayuwa ba. Duk wannan hidimar tasa gare ni wani ƙaramin gefe ne a zuciyata yake karɓa ya ji daɗi har ma ya yaba. Amma ilahirin zuciyar jagula take da jin kunci da raɗaɗin duhun dajin da muke tafe. Sannan ga ƙishirwa da nadamar yaran da muka baro cikin wannan hali. Ina jin ƙishirwa fa. Na turje ina faɗa masa cikin mawuyacin hali da alamun kyautata ya ce min, yanzu ya za a yi? Na ce masa mu koma rijiyar nan, ƙila mu tarar da ko yaro guda da za mu iya tsirawa, kuma wataƙila mu yi katarin samun ruwa a rijiyar. Nan take fuskarsa ta sauya ta wani irin muni, yana faman huci ya ce da ni, mu koma kika ce Khadija? Duk nisan zangon da muka ci kike mana fatan koma baya. Haba, menene kishirwar da ba za ki iya daure ta ba domina? Na zaci ko kayan cikin ki nace ki sadaukan min za ki iya. Cikin sauri da raɗaɗin kaina na gyaɗa kai, na sadaukar zan iya. Daidai nan na farko a gigice sakamakon hayaniyar yara ɗalibai da na ji a kaina. Wata a cikinsu har da zaƙewa ta yanka min mari. Na tashi zaune firgigit ina muzurai cike da alhinin wannan mummunan mafarki wanda zazzaɓi ya haddasa min. Gyaɗa za ku saya Karima? Na tambaya ina ƙoƙarin tilasta kaina watsakewa. Wani yaro cikinsa ya miƙo min kuɗi ₦500 yana nuno sarkin ashara. Malam ne ya ce ki raba mana gyaɗar, wai ki tashi ki tafi gida. Wata zazzafar duniya so mai shauƙi ta zuƙe ni ta bawa yaran hotona. Wanda ya raba masa gyaɗa ya soke kuɗi a ƙugu. Ƙila ba dan na da ƙarfin jini ba, sai duniyar sannan ta zuƙe jini na ta banni zaune matacciya. Lalle so yana da kaifi a maƙogwaro kuma yana da ƙarfi kamar shari'a akan zuciya. Duk waɗannan ɗabi'un nasa ya gwada min su a cikin 'yan waɗannan daƙiƙun. Da ƙyar na ƙwato kaina na dawo hayyacina lokacin da idanuna suka nemi nasu haƙƙin na ganin abin son su ganin haƙiƙa, wato gani tare da zuciya. Idanuna a kansa lokacin da yake ƙoƙarin tada mashin ɗinsa ina tambayar Karima, wane ne wancan ɗin ne? Kusan yara 10 suka hau kokar amsa min. Sabon malaminmu ne, bai fi sati da zuwa ba. Saurayinki ne? Ina girgiza kai a hankali, zuciyata da idanuna na kansa tamkar in sun ɗauke kwanansa ya ƙare. Ya ɗago min hannu cikin kakkausan murya ya ce, ki tashi ki tafi gida mana. Ya buga babur ɗinsa ya gaba ba tare da ya jira godiya ta ko karɓar umarnin nasa nan tashin tafi gidan ba. Masu sauraron mu nan za mu sa aya a cikin wannan shirin inda muke karanto muku littafin nan Mafarkin Khadija, wallafar Maimuna Idris Sani Beli. Za mu ɗora a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Ni Muhammad Umar kai gama da na gabatar nake muku sallama, ko ta lafiya.